أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wadda da rahamarsa da falalansa ya raya mu zuwa wannan rana ta Juma'a, wanda yau muna 9 ne ga watan Sha'ban, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1447, wanda ya daidai da 30 ga watan Januwari 2026 miladiya kenan. Huɗubanmu ta yau, don lura da mahimmancin abin da muka tunkara. Me muka tunkara? Yau har muna 9 ga wata, sauran mu wuce kwana masu tsawon rai, kwana 20 ko 21, a ce mun waye gari muna cikin watan Ramadan, wanda yake wannan wata na Ramadan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya shi a matsayin shine sayyidu shuhur, shine shugabanni ko shine shugaba daga cikin watanni na shekara baki ɗaya. Kuma ba wani wata wanda Allah Ta'ala ya ambaci sunansa a cikin Alƙur'ani sai watan Ramadan. Allah yana cewa: "Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan." Da haka wannan wata ne mai daraja, shine shugaban dukkan wasu watanni, wanda ya sa magabata, Allah ya ji kansu, sun kasance suna addu'a tun sauran wata 6 Ramadan ya zo. Magabata ke addu'a: "Allahumma ballighna Ramadan, ya Allah ka isar da mu wata Ramadan." Kuma bayan wata Ramadan ya zo ya wuce, magabata suna addu'a cewa: "Ya Allah ka karɓi aikinmu wadda muka yi cikin watan Ramadan," har sai sun yi wata 6 suna wannan addu'a. Bayan wata 6 ya ɗora addu'an kuma Allah isar da su wani wata Ramadan. Da haka ‘yan uwa, wannan wata wata ne mai girma, wata ne mai mahimmanci a rayuwar musulmai. Don haka shi wannan wata, abin da za mu zarar da kawunanmu shine shi watan abubuwan da ya bambanta da sauran watanni, sannan kuma azumin cikinsa da falalan da ke azumi a cikin wata Ramadan. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ɗora mu a daidai. Da farko, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna roƙon gafaransa, muna roƙon shiryarsa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharroran kawunanmu, ya tsare mu daga miyagun ayyukanmu. Hakika duk wanda Allah Ta'ala ya shiryatar, babu wanda ya isa ya ɓad da shi, duk kuma wanda Allah ya ɓatar, ba wanda ya isa ya ɗora shi akan shirya. Ina shaidawa babu abin bauta ma da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba yi da abokin tarayya, shine abin bautan mutanen farko da na ƙarshe. Ma'ana ba yi da wani aboki, ba yi da wani kini. Bayan haka, ina shaidawa lalle Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawansa ne ko manzonsa ne. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa masu daraja, masu girma, da waɗanda suka jibince su da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako, shine yawmuddin, ranan kiyama kenan, Ranar da za a yi ma kowa sakamakon aikin shi, bayan ya gani kuma a mai sakamako da aikin nashi. In ka aikata alkhairi, to za ka haɗu da alkhairi. In kuma ka aikata kishiyar alkhairi, to shi ma faman ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. In ma ka aikata kishiyar alkhairi ne, shi ma za ka gani. Allah ta'ala ya ba mu ikon aikata alkhairi. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa masu girma, ina makaina wasiya da ku da jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, kuma ina kwaɗaitar da ku da kaina a bisa yi wa Allah Maɗaukakin Sarki ɗa'a. Ya ku bayan Allah, da tsoron Allah ne za mu rabauta gobe kiyama. Kuma mu sani, ya ku ‘yan uwa, lalle azumi za mu fara da shi, azumin kansa kafin watan. Azumi yana da falaloli masu yawa na watan Ramadan. Mu san wannan falalan azumin watan Ramadan falala ce mai girma. Don haka shi yasa magabata ke tattali tun kafin zuwan su yi shiri, su yi kimtsi game da azumin. To me ake ce ma azumin ma? Shine mutum ya yi niyya don neman kusanci zuwa ga Allah. Sai mutum ya yi niyya, innamal a'malu binniyat, ta hanyar kame bakinsa daga barin cin abinci, daga barin shan abin sha, ya nisanci jima'i daga hudowar rana har ya zuwa, daga hudowar alfijir har ya zuwa faɗawanta, kuma tare da niyya don neman kusanci zuwa ga Allah. Da mutum bai niyyan azumi ba, tunda alfijir ko kafin ya hudo bai ci komai ba har rana ta faɗi, bai azumi ba, tunda bai yi niyya na yin azumi ba don neman kusanci zuwa ga Allah Madaukakin Sarki. Azumi yana da falaloli masu yawa wanda mai azumi yake fa'idantuwa da su a cikin rayuwarsa ta duniya da ma bayan mutuwarsa. Na farko, annahu tariqul imani wa ila al-imani wa taqwa. Shi azumi hanya ne wanda yake, azumi wata hanya ne wanda yake ɗora mutum zuwa ga imani da Allah, sannan kuma da jin tsoron Allah. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaquna, haka Allah ya ce. Kaga azumi wata hanya ce ta mutum ya ƙara imani da Allah, sannan kuma da jin tsoron Allah. Kamar yadda malamai suke cewa, a azumi ne kawai ba a yin riya. In mutum yana azumi yana azumi, in baya azumi baya azumi, domin zai iya shiga ɗaki ya ci ya ƙoshi ya fito ya goge baki, bayan da baka san yana yi ko bai yi ba. Abu na biyu shine azumi wata katanga ne wanda yake tsare mutum, yake tsare ran mutum daga dukkan wasu sha'awaice-sha'awaice. Azumi kariya ne. Abu na uku, shi azumi wani garkuwa ne daga barin wutan jahannama ranar kiyama. Azumi yana wa ma'abocinsa garkuwa daga wuta ranar kiyama. Abu na huɗu, shi azumi kankare zunubai ne da kurakurai na bawa. Da zarar mutum yana azumi, to Allah yana kankare kurakuransa da zunubansa. Abu na biyar, shi azumi yana yin ceto ga ma'abota yinsa ranar kiyama. Shi azumi. Abu na shida, cewa ga ma'abota azumi akwai wani ƙofa a gidan aljanna, ana ce ma wannan ƙofa Babur Rayyan. Hadisi ya tabbatar da ya ce ba masu shiga aljanna ta wannan ƙofar sai masu azumi na gaskiya. Abu na bakwai, cewa yamin nan, ko ka ce warin bakin mai azumi, ya fi turaren almiski ƙanshi a wurin Allah ranar kiyama. Turaren almiski, to bakin mai azumi, wannan yamin da ake da bashin da ake duk yana yi, to ya fi turaren almiski a wurin Allah. Abu na takwas, lalle ga ma'abocin azumi akwai shi da farin ciki guda biyu.
Farin ciki na farko lokacin da zai buɗe baki, na biyu shine lokacin da zai haɗu da Ubangijinsa, matuƙar ya yi azumi kamar yadda Allah Ta'ala ya ce. Shi ‘yan uwa, ya kamata mu tattali, mu yi kimtsi game da wannan babban aiki, ko in ce wannan aiki mai falala wanda muke tunkara, shine watan Ramadan da kuma azumi a cikinsa. Abu na tara, lalle shi mai azumi Allah Ta'ala yana cika masa ladansa ranar kiyama ba tare da ƙididdiga ba. Domin hadisi yana cewa, hadisul qudus ne, Allah Ta'ala yana cewa kullu amalin libni Adam, dukkan wani aiki in ɗan Adamu ya yi to nashi ne. Ya ce mene? Illa sauma, sai dai azumi. Fa innahu, shi azumi, li, Allah Ta'ala ya ce nawa ne. ‘Yan uwa, mu duba wani aiki ne wanda yake na ibada ba na Allah ba, to amma duk da haka ya keɓance azumi, ya ce sai dai azumi wannan nawa ne, wa ana ajizi bihi, ni kuma zan yi sakamako game da shi mai azumin. Wannan azumin ni zan yi sakamako. Kenan ya zama wajibi mai ƙoƙarin kiyaye azuminmu. Wannan irin tanaji, wannan irin garaɓasa da ke cikin wannan watan, ya zam azuminmu ta zam karɓaɓɓiya wurin Allah Tabaraka wa Ta'ala, to da mun rabauta. Ya ku bayan Allah, azumi kala biyu ne tal: akwai azumi na farilla, akwai azumi na nafila. Azumi na farilla su kuma sun kasu kaso uku ne. Na farko akwai azumi wanda zai mutum in yayi bakance, yayi alkawari zai yi azumin, ko kuma in ya samu kaza yayi ma Allah alkawarin zai azumi. To wannan fa ba ganin dawa ba ne, tilas ka yi, kamar yadda yake wata Ramadan tilas ne in ba da wata darura ba. Sai azumi na kafara, wanda kai wani laifi, ko ka sha azumin da gangar, ko kai rantsuwa, ko wani abin da ko na zihari, ko abin da ya kama da wannan. Sannan sai azumin watan Ramadan. Su waɗannan azumzuma ne kala uku, wajibai ne in har suka kama mutum. In Ramadan ne ya balaga lafiya lau, ba hauka, ba ciwo, ba rashin lafiya, ba komai, to wajibi ne ya yi azumi. Sai fa in dalilan da Allah ya ce mutum ba zai azumi ba, kamar rashin lafiya, kamar halin tafiya, kamar mai haila ko mai jinin biki. Ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah. Ya ku ƴan uwa, mu kiyaye azuminmu na nafila, abin nan na farilla ko nafila, in Allah ya raya muna ko mun shiga watan Ramadan. To mu kiyaye azuminmu don mu karkare da wannan irin garaɓasa. Ya ku bayan Allah, wannan azumin na watan Ramadan wata ne wanda yake cike da alkhairai masu yawa. Ya ku ‘yan uwa musulmi, lalle Allah ya shar'anta azumin watan Ramadan ta inda yake cewa, ya ku waɗanda kuka yi imani, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta ma waɗanda ke gabaninku, ba don komai ba ko kwa samu taƙawa, kwa samu jin tsoron Allah. Sannan kuma Allah Ta'ala yana cewa duk wanda ya halarci watan daga cikinku to ya azumce shi. Malamai suna magana ba ce wai faman shahida, sai a ma'ana a fassara shi a ba yadda manzon Allah ya fassara, ba yanda sahabbai suka fassara, ba yanda magabata suka fassara ba. Sai a ce wanda ya ga wata, ba gani ba, ba a ce faman ra'a ba, ba a ce faman ra'a minkum shahara ba, a faman shahida minkum shahara, wanda ya halarci wata daga cikinku, Allah ya sa yana raye, yana lafiya lau, watan Ramadan ya shigo, yana rayuwarsa, yana da lafiya, shine ya halarci watan Ramadan kenan. To kaga wannan ba dole ne a ce kai sai ka gani ba. Masu cewa sai mun gani da idonmu, to wannan sun kauce ma doron karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, ba sai ka gani ba. To Allah ta'ala ya ce ya azumce shi. Kuma al'umma sun yi ittifaki, sun haɗu cewa a bisa azumin watan Ramadan farilla ne, farillan kuma ta aini, farilla ta dole, an ce fardul a'yan, farilla ta tilas, ba ganin dama ba, kuma rukuni da daga cikin rukunan musulunci. Wanda duk ya musun azumin watan Ramadan, to wannan mutum ya kafirta. Ya ce to ayo azumin watan Ramadan ba dole ba ne, to wannan ya kafirta, murtaddun anil Islam, kuma ya bar musulunci in dai har ya musun azumin watan Ramadan. Allah sarki! Amma sai ga wasu masu ƙarfin sosai, wasu ma sai da zaran watan Ramadan ya gabato suna ganin za a takulo, sai su yi wasu ƙasashen inda can ko ba su yi azumin su ba ruwansu, ba za su dawo ba kila sai bayan Ramadan, su ta holewansu. Wasu kuma in talakawa ne na arewa sai su yi kudu, Legas da sauransu, ba wanda ya gansu, ba za su yi azumin ba. To in kana tunanin cewa ba tilas ba ne, ka sani fa kai ba musulmi ba ne, ka yi ridda, ka bar musulunci in kai haka. Watan kuma yana tabbata ne da ganin jinjirin wata, ko azumin watan Ramadan yana tabbata ne da ganin jinjirin wata. Ko da adali ɗaya ga wata, ya zo ya bayani, aka ce ya ce ya ga wata, kuma aka tabbatar da cewa wani mutum adali ne, to za a sanar a yi azumi. Ya tabbata manzo sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa cewa in ko daraja ya da matsayi shi ya ga wata ba, sai za a ce mashi an ga wata, ya ba da izini a shela a ɗauki azumi. Amma kai a yi haƙuri tukurorinka kawai sai ka ga wata, sannan kuma ƙarshe ma ba za ka ganin ba, ko kuma ganin naka sai watan ya yi kwanaki kana ci cin abinci da shan abinci a cikin watan Ramadan, kafarori sun hau kanka, kai baka sani ba, kai kana ganin ga mai gaskiya, ko in ce ga aiki da jahilci, ba gaskiya ba zan ce. Ko kuma in ba a ga watan ba, ba wani adalin da ya gani ko adalai, to a lissafa watan Sha'aban ya cika kwana 30, to ba a wata 31 za a tashi da azumi. Da haka azumin watan Ramadan yana wajaba ga dukkan balagagge lafiyayye wanda yake zaune a gida ba halin tafiya ba, sai dai in ya ga dama zai azumi ya samu ya yi, banda mai haila, banda mai jinin biki, su ba sa yin azumi sai fa in jinin haila ya yanke ko jinin biki ya yanke. ‘Yan uwa, hakika Allah ya keɓanci wannan wata na watan Ramadan, shi kansa watan, da wasu khususiya masu yawa. Daga ciki na farko, wata ne wanda Allah ta'ala ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa jimlatan wahida min lauhil mahfuz ila sama'id dunya, daga lauhil mahfuz zuwa saman duniya, sama ta ɗaya kenan. Da aka ba wani wata da aka yi wannan a ciki sai watan Ramadan. Abu na biyu, cewa wannan watan da zarar ya shiga Allah yana sa a ɗaɗɗaure shaitanu, maradatu shayatin, ana ɗaure su. Abu na uku, ana kulle ƙofofin wuta baki ɗaya. Abu na huɗu shine ana buɗe ƙofofin aljanna a cikin watan Ramadan. Ba wani wata da ake yin waɗannan abubuwa sai watan Ramadan. Abu na biyar, Allah yana gafarta zunubai da kurakurai a cikin wannan wata. Abu na shida, cikin wannan watan akwai dare ɗaya wanda yake ya fi darare 1000. Waye wannan dare? Shine daren Lailatul Qadri. Lailatul Qadri dare ɗaya ne amma ya fi dare 1000, kamar yadda malamai suka ce in ka lissafa yana wajen shekara 80 da wasu mutsa-mutsai. To dare ɗaya ne, ba wani wata da irin wannan daren yake a ciki sai watan Ramadan. Allah ya keɓanci wannan watan da shi, da haka wata ne wanda ya zan wajibi mai shiri. Abu na bakwai, lalle Allah ta'ala yana da bayansa da yake ‘yantawa daga barin wuta cikin kowane dare a cikin watan Ramadan. Kowane dare sai Allah ta'ala ya ‘yanta wannan adadin bayin.
A cikin wannan daren daga cikin dararen watan Ramadan. Ya ku bayan Allah, watan Ramadan wata ne wanda yake cike da alkhairai, wata ne wanda yake cike da albarkoki masu yawa, shi watan Ramadan. Da haka ya ku bayan Allah, mu yi shiri dangane da fuskantar wannan wata don fatan samun alkhairan da ke cikinsa. Sannan kuma ya zan duk abin da bawa zai gabatar, ya gabatar da shi a bisa ilmi. In bai sani ba, ma'ana ya tambaya. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna, haka Allah ta'ala ya ce, ku tambayi ma'abota zikiri. Me ake ne da ma'abota zikiri? Ku tambayi ma'abota ilimi. Ana haka ake Allah ta'ala yake nufi, ku tambayi ma'abota ilimi in kun kasance ba ku sani ba. Na san a garinku ko a unguwanku ko maƙocinka, in baka sani ba kakka girman kai. Duk wanda ya aiki ba da ilimi ba, ya sani fa ya yi aikin banza. Dama shi yasa hadisi yake cewa, ya inganta da ingancinsa, kun aliman aw muta'alliman aw mustami'an aw muhibban wala takun al-khamis. Wata ruwaya wani kuma ya ce wala takun rabi'an, ce ka zama malami ko mai neman ilimi ko mai sauraron ilimin ko mai son ilimin, kar ka yadda ka zama na biyar. Yace sai ka hallaka. Kai ba ka karatu, ba ka tambaya, ba ka zuwa inda ake karatun, ba ka tambaya ba, kai komai kana yi ne da yanda ka ga ya dace. To za ka yi ta aikin banza, za ka yi ta wahala, ƙarshe aikanka ya tashi haba'an mansura. Allah ta'ala ya mana muwafaka. Wannan wata da muka tunkara, Allah ta'ala ya haɗa mu da alkhairan da ke cikinsa.